Ta malam a nan kan maganar da ka cewa, astaghfirullah, subhanallah.
Na bautarwa.
Yawwa. A kan maganar da kace za ka a hau muryan abun da sauransu.
Wani.
Yanzu alal misali akwai wani lokaci za ga wasu waƙoƙi sun fito na mashahuran mutane. To saboda a tanƙwasa waƙar sai zamanto masa ai kamar yabon annabi akan kan irin wannan waƙar.
Kan irin wannan waƙa.
Shi ya kake kallon wannan abu?
Wannan shi ma nahiyar wato sa wancan yayi shuhura ne. Saboda ai babu wanda yake kwaikwayon wani ya zama daidai da shi. Duk wanda ya kwaikwayo wani ƙasa da shi yake. Shi yasa za ga cewa misali ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karatun Qur'ani, amma baka taɓa jin an ce kai a cikin sahabbai wane ne yake kwaikwayon irin muryar manzon Allah
Ya salam.
ba. Baka taɓa ji ba. A duk hadisai da za ka karanta baka taɓa jin an faɗa ba. To ko muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fita kowa daɗi. Amma baka taɓa jin an ce kwaikwayo, saboda ba yanda za a yi kai kwaikwayo ka zama daidai da wancan. To ballantana a ce misali abin da ya zamanto ya faɗa ɗin. Ko yaushe ka faɗa kuma ba kai yanzu misali mutum yana kwaikwayon Husari. Da ya fara karatun wa kake fara tuna?
Husarin da
Husari. Saboda haka da kace misali ka juya shi wajen yabon manzon Allah, kana farawa sai a tuno waccan waƙar da aka yi wa in mutanen banza aka yi wa, sai ga wancan ake fara tuno.
Ita za ta zo maka ce. Ya salam.
Ko mutum ya ki ko mutum ya so. Saboda kaga kenan bai kamata mutum ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan mutanen da bai kamata ba.
Kenan dole dai irin wannan mutane su ringa
A sun dole mutum ya rinka kula. A girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakka zamanto ka ɗau wani abu na kaskantacce ka ce wai zaka
Musamman waƙan za ga karin da aka yi ta da su za ga akwai fitsara a cikin wani lokaci a cikin waƙoƙin da sauransu.
Da kiɗan da komai.
Ka kuma idan ka zo ka ɗora akan yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana hango wancan.
Mutum kuma yana hango wancan. Don ba ka iya fitar mar daga kwakwalwarsa wancan ba. Da kila ma in ka ɗan saba wancan kaɗan, in mutumin da ya san waƙar zai ce kai amma anan dai ya ɗan saba ba kamar yadda wancan ya yi ba. Saboda haka wannan shine hatsarin da yake ciki.